Auzu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Mai Godiya Online TV. Shiri ne da ke wayar da kai akan larurori da kuma cututtuka na yau da kullum da suke damun al'umma. To alhamdulillah, har yanzu dai muna nan a cibiyarmu da ke nan Kano, Mariri, wacce muka ce sabuwar cibiya da Mai Godiya ya buɗe a nan Mariri, Jari Shopping Complex number 3 kenan a Mariri, along Maiduguri Road kenan. So alhamdulillah, har yanzu dai muna cikin garin Kano domin taimako da kuma wayar da kai akan larurori na cututtuka na yau da kullum. So insha Allahu Rabi, a yau muna so mu yi magana akan matsala ta ƙarfin gaba ko kuma masu fama da mai ƙanƙancewan gaba. Wannan yasa mun zo muku da magunguna iri-iri daban-daban, musamman a nan garin Kano, wanda insha Allah Rabbi duk sati za ku iya za mu dinga shigowa in dai Allah ba mu iko, ko da mu kwana 2 ne mu shigo Juma'a, Asabar, Lahadi mu koma. To a yau muke so mu yi magana akan maganin kankancewan gaba ko kuma rashin gamsar da iyali, wanda musamman za ku ji an nace ana ta magana akan sanyi, sanyi na mara da kuma illa da yake yi wa ɗa namiji, mutum ya samu gabansa mai ya kankance, ya sirance, wani ma har ya kai ga ya daina tashi. Bayan illoli da muka yi bayani, musamman matsala irin na me na masu fama da masturbation ko kuma in ce istimna'i, masu gamsar da kansu da suke samu, sai muka ce a'a, akwai sanyi na musamman, jan sanyi ko kuma bakin sanyi ne wanda yake chronic infection da ake samu a public toilet, shi ma yana mai tabbatar da wannan matsalar. To wannan yasa muka ce idan mutum yana fama da wannan matsalin, ya kula da wannan haɗin da zai yi. Idan kuma abin ya yi wasu, zai iya neman mu kai tsaye, za mu ba shi magani. Wannan haɗin haɗi ne na namijin goro. Kowa ya san namijin goro. Bari ka ji tasirin shi. Idan mutum yana son, yana fama da irin wannan kankancewan gaba, ya samu namijin goro mai kyau. Idan ya samu namijin goro, a tafasa shi, dan za a daddaka shi, a tafasa shi, a same shi kamar ƙwaya biyar ko shida, a ɗan daddake, sai a tafasa, sai ka tace ruwan ɗan ƙaramin kofi ɗaya, ka samu zuman ka fiyo mai kyau. Idan ka samu zuma, sai ka yi mixing ɗin shi, ka yi mixture ɗin shi. In ka haɗa shi guri ɗaya da zuman nan, ka sha da safe, ka sha da yamma, za ka sha mamaki. Wannan haɗi ne. Sannan kuma wannan haɗi ne mai matuƙar amfani. Ka jarraba wannan insha Allah.